Ka je ganin me yake faruwa, saboda in ta fashe zai iya halaka mutane da yawa, kamar yadda ya sha faruwa a ƙasar nan, kuma mutane ba sa ɗaukan a ainihin darasi. Kuma abin tsoron ma shine mutane wai idan irin wannan ya faru kuma sai a je a dinga ɗiban mai. Wannan man da kake ɗiba na wane ne? Ba dama ya zama naka. Abun bakin ciki ma wasu ya cewa suke wai ganima suka je ɗiba. An taɓa ganima ba yaƙi? Yaya za ka ɗebi dukiyar al'umma ba ka san ma me ita ba, ka ce wai ka je ɗiban ganima? Ko kuma a ce wai talauci, wannan zai maka maganin talauci? Dan kana cikin talauci sai motar wani ta yi hatsari, dukiyar wani, maimakon ka tausaya mishi, ka tausaya wa mai dukiyar, ba ka je ɗiba ba. Ballantana kuma abin da yake da hatsari irin wannan. Don haka muna fata 'yan uwa su dinga kiyayewa. Idan aka ga hatsari a gidan mai ko a tankan mai, to ka nisanci wajen, ko kuma ka ga gobara a wani waje, in ba kashewa za ka yi ba, in ba kana iya kai ɗauki ba, to ka nisanci wajen, shine ya fi. Allah ya tsare mu. To mun kai inda Ka'ab ibn Malik ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya dawo gida. To kuma ƙa'idar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, idan ya dawo daga tafiya ba gida yake fara zuwa ba. Shine ya ce wa kana idza kadima min safarin. Na'am.
وكان إذا قدم من سفر بدأ بالمسجد فركع فيه ركعتين ثم جلس للناس، فلما فعل ذلك جاءه المخلفون يعتذرون إليه ويحلفون له، وكانوا بضعا وثمانين رجلا، فقبل منهم على
Faƙabila, wato shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama idan ya dawo daga tafiya, bada bil masjidi, sai ya fara da masallaci, saboda shi shugaban al'umma ne. Da haka abu na farko da yake fara yi shine ya je masallaci ya yi raka'a biyu. Shine ya ce faraka a fihi raka'ataini, sai ya yi raka'a biyu a ciki. Wannan raka'a biyu ana kiranta tahiyyatul masjidi, gaisuwar masallaci. Sunna ne mustahabbi, idan ka zo masallaci, ka shigo masallaci kana da alwala, to ka yi sallah raka'a biyu. Wannan sunna ne, ba wajibi ba ne. Sannan kuma ba sharaɗi ba ne cewa in za ka shiga masallaci sai da alwala. Don haka idan ka shiga masallaci babu alwala, to ba za ka yi wannan sallah ba. Amma in ka shiga da alwala, sai ka yi sallah raka'a biyu. Nan ma kuma kada ya kasance jama'a na jiran wani abu a wajenka. Ina fata ana fahimta, wanda jiranka bai zama dole ba, ko kuma za su shiga kunci idan suna jiran naka. Kamar a ce mutane na jiranka, akwai kuɗinsu a hannunka, suna jiran su karɓa su tafi su yi cefane. Kai sun zo sun zauna a masallaci, kai kuma ka shigo masallaci, to miƙa musu kuɗinsu kafin ka yi sallah, domin kuɗinsu nan ya fi sallar taka fa muhimmanci. To shikenan, idan ya yi raka'a biyun kuma, to sai kuma sun majalasa linnasi, sai ya zauna don sauraron mutane. Kaga gidan shi fa na kusa, yana jikin masallacin, amma ba zai tafi ya shiga gida tukun ya ga iyalinsa ba, a'a, sai ya fara da jama'a, domin shugabanci yana buƙatan sadaukarwa. In kai shugaba ne, sai ka sadaukar da jin daɗinka da na iyalanka Domin al'umma. Wannan shine shugabanci. Amma ka ɗebo wa iyalanka dukkan alheri, ka wahalar da al'umma don iyalanka su ji daɗi, to wannan ba shugabanci ba ne na addini. Kun ga yanzu abin da yake faruwa a ƙasarmu, za ka ga shugabanni suna abin da suka ga dama. Za a iya ce maka ma ga wani daga cikin gwamnati ko daga makusantan gwamnati ya yi kyautan biliyan 1. Me ya siyar ya samu biliyan 1? Kaga akwai matsala a cikin abubuwan. To saboda haka sai yake cewa sun majalasa linnasi, sannan sai ya zauna don mutane. Falamma fa'ala zalika, yayin da ya aikata hakan, ya shigo masallaci, ya yi raka'a biyu, ya zo ya zauna don mutane, ja'ahul mukhallafuna. To waɗanda aka bar su a baya ba su je sun bi Annabi sallallahu alaihi sallama wajen yaƙin Tabuka ba, sai suka zo. Ka fahimta? Da suka zo, me suka zo yi? Ya halifuna, ya tadhiruna ilaihi, suna bashi uzuri. Wannan ya ce, ya Rasulallah, ni abin da ya sa ban je ba, matata na naƙuda. Wannan ya ce saboda babu abinci gidana. Wannan ya ce saboda kaza da kaza. Kowa ya ta kawo uzuri. Wa kanu bid'an wa 80 rajulan. Zai jagorance su kuma za su ci gaba da masa biyayya. Wastaghfara lahum, kuma ya nema musu gafara. To dama haka ake so. Idan kana jagorantar al'umma a addinance, to kar ka ce sai sun yi daidai kamar kai. A'a, abin da yake na sarari na alherin su ka karɓa. Abin da ka fahimta na sun saba wa Allah, ka nema musu gafarar Allah. Ba ka ƙara tsine musu ba, ka ƙara tura su wuta. A'a, wanda za ka iya musu wa'azi ka musu wa'azi, wanda kuma za ka nema musu gafara ka nema musu gafara. Wa wakala sara'irahum ila Allah ta'ala, kuma ya bar ɓoyensu ga Allah Maɗaukakin Sarki. Dama haka ya kamata. Duk abin da yake na ɓoye, to ba ruwanka da shi. Duk abin da mutum ya binne, komai rashin kirkin shi, to ba shi. Sai fa idan ya shafi haƙƙin wani ne, wannan ana iya tonawa don a karɓa masa haƙƙi. Amma mutum yana ɓuya ya je can ya saɓa wa Allah, to ba a ce ka bi shi ka je ka gano ba. Ka gan shi yayi nan, jiya ma ka sake ganin shi, shekaran jiya ma ka gan shi yayi nan, me yake zuwa yayi ne? Ina ruwanka? Ka ji da naka mana. A'a, sai ka ga wai kai ka je ka tono, har ma musamman yanzu na lokacin za a tona asirin malam wa, to ka tona asirin shi, kai baka da asirin ne? Ka haƙura, tunda Allah ya rufa masa asiri, to ka bar wannan. To shikenan, sai ya zama na cewa ya bar abin da yake ɓoye, ya bar shi ma Allah Maɗaukakin Sarki. Hatta ji'itu, Ka'abu bin Malik ya ce har kuma ni na zo. Falamma sallamtu tabassama tabassumal mughdabi. Lokacin da na yi masa sallama, sai ya yi murmushi, amma murmushi irin na wanda aka ɓata masa rai. Akwai alaman fushi tattare da shi. To kaga manzon Allah ya yi fushi kenan ko? Karka ce ai manzon Allah baya fushi, wa ya gaya maka? Ai shi mutum ne. Ka sai yanzu abin da ake ciki kenan, idan aka cunkusa wa malami baƙin ciki, in ya bayyana fushi sai a ce, ah, malami kuma yana fushi, to ya ba zai fushi ba? Sun maƙala, sannan sai ya ce, ta'al, zo nan. Faji'tu amshi, sai na taho ina tafiya, hatta jalastu baina yadaihi, har na zauna gaba gare shi. Faƙala, sai ya ce, ma khallafaka, me ya mayar da kai baya, me ya zaunar da kai baka biyo mu yaƙi ba?
Alam takun qad ibta'ta zaharaka? Ashe baka riga ka sayar da abin hawan naka ba? Qala qultu, sai na ce, ya Rasulallah, inni wallahi law jalasta inda gairika min ahli duniya. Na rantse da Allah, da zan zauna a wajen wani wanda ba kai ba cikin mutanen duniyan nan kakaf, la ra'aitu anni sa'akhruju min sakhtihi bi uzrin. To da zan ga cewa ni zan iya fita daga fushin shi, zan iya kuɓuta daga fushin shi ta hanyar ba da uzuri. Laqad utitu jadalan. Hakika ni an bani sanin yadda za a yi jayayya, na iya jayayya. In a gaban wani nake, sai na ƙure shi da jayayya, zan iya yin magana in kare kaina. Walakin ni wallahi laqad alimtu la in haddathtuka al-yawma haditha kadhibin. Na rantse da Allah, a yau ni na san inda zan yi magana da kai maganar ƙarya, in gaya ma gaska ƙarya, tarda bihi anni, wanda zai sa ka yadda da ni, la yushikanna Allahu an yuskhitaka alayya. To Allah zai yana gab da zai sa kai fushi da ni. Wato in na gaya ma ƙarya don ka yadda da ni, to Allah zai sa kai fushi da ni. Wa in haddathuka hadisa sidqin, kuma inda zan gaya maka gaskiya, tajidu alayya fihi, amma ka yi fushi da ni akan gaskiyar, inni la arju fihi uquballah. To aini ina kwaɗayin ƙarshe mai kyau a wajen Allah azza wajal. Haka ake so ka zama, ko a gaban wane ne, to ka nemi yardar Allah. Ko da za ka gaya masa gaskiya ya ji haushi, gaya masa gaskiya, Allah ya yarda da kai. Kuma yau abin da yake damun ƙasar nan kenan, 'yan siyasanmu akwai waɗanda suke mutanen kirki bayin Allah a cikin 'yan siyasa, suna son su yi daidai, amma matsalar sun kewaye kansu da maƙaryata, sun kewaye kansu da munafukai, sun kewaye kansu da maciya amana. Babu kowa a kewaye da su sai mutanen banza, ba wanda zai iya gaya musu gaskiya. Ana gaya musu abin da suke so su ji, ba a gaya musu gaskiya. Shi yasa ƙasar zai yi wuya ka gyara ta, zai yi wuya. Duk misali da ake yi a duniya, to za ka ga in aka tashi, in dai mara kyau ne, sai ka ga an ba da misali da Najeriya. Bari ma misali, yau wace rana ce wai tukun? To wannan shine labari na kowa da kowa, kowa ya san yau Alhamis ne. To amma akwai wani abun kuma, yau wace rana ce? Ranar mecece a duniya? In baka sani ba ka huta, wallahi ka ji daɗi. Domin rana ce ta yaƙi da talauci a duniya. Ka abin da ya hana ka sanin rana? Shi talaucin ne ya hana ka. Kana fama da kanka. Ha? Mutum nawa ne ake ganin suna fama da talauci a ƙasar nan? Mutum nawa ne suke ƙara talaucewa kullum? Ka je ka yi bincike, za a ga kullum ana misali da mu. Da fa a duniya muna baya, amma sai da a wancan lokacin muka zo muka wuce India a talauci, muka zama headquarter talauci na duniya. To shikenan, sai mu gane cewa idan muna so mu ci nasara, dole ne mu yi ƙoƙari mu rage mutanen banza daga gefen shugabanni. Sai ce wallahi ma kana li min uzrin, ya ce na rantse maka ban da wani uzuri. Ya faɗi gaskiya. Wallahi ma kuntu qattu aqwa wala aisara minni hina takhallaftu anka. Yace wallahi ban taɓa zama ina da ƙarfi Kuma ina da wadata fiye da lokacin da ban je ba ɗin. Ina da ƙarfi na, ina da wadata, ba ni da wata matsala. Qala fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi sallama ya ce, amma hadha faqad sadaqa. Sai ya ce, kun ga wannan ya faɗi gaskiya. Faqum, to tashi, hatta ya qadi Allahu fika, har sai Allah ya yi hukunci a kanka. Wasara rijalun min Bani Salimata fattabi'uni. Sai wasu mutane suka tafi daga cikin Banu Salma suka biyo ni. Fakalu li, suka ce da ni, wallahi ma alimnaka aznabta dhanban qabla hadha. Ce kai, amma mu ba mu taɓa ganin kayi zunubi ba, mu taɓa sanin kayi wani zunubi in ba wannan ba. Laqad ajasta fi alla takuna tazarta ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Ka kasa ba da uzuri ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bima tazara ilaihi almukhallafuna, da irin uzurin da waɗanda aka basu a baya suka bayar. Me yasa baka yi ƙarya irin tasu ba? Faqad kana kafika dhanbaka istighfaru Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama laka. Wato wannan zunubin naka ya kai ga ya isa a ce manzon Allah ya maka istighfari. Kala, ya ce, fa wallahi, na rantse da Allah, ma zalu yu'annibunani hatta aradtu an arji'a ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ba su gushe ba suna ta aibanta ni har sai da na yi tunanin kamar in koma wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa ukadhiba nafsi, in ƙaryata kaina. Kaga yana kan daidai, ya faɗi gaskiya, amma ku dubi shawara. Masu ba shi shawara suna so su sa shi ya koma ya yi ƙarya, wai shi ne zai kubuta. To karka yadda da irin wannan shawara. Shi yasa ba kullum ake karɓan shawara ba, ba kowa ne ake karɓan shawara daga gare shi ba. Duk shawarar da za ta sa wai ka lulluɓe laifinka ka yi ƙarya, karka yadda da ita, ka tsaya kan gaskiya. Summa qultu lahum, sannan sai na ce da su, hal laqiya hadha ma'i min ahadin? Shin akwai wani mutum ɗaya irina da ya sadu da irin wannan mas'ala? Qalu na'am, laqiyahu ma'aka rajulani qala mithla ma qulta. Ce mutum biyu sun sadu da irin abin da ka sadu da shi, sun faɗi irin abin da ka faɗa. Wa qila lahuma mithla ma qila laka, kuma su ma irin abin da aka gaya maka aka gaya musu. Qala qultu ma man huma? Sai na ce, su wane ne su? Qalu, sai suka ce, Murara ibn Rabi'il Amri wa Hilal ibn Umayyah al-Waqifi. Su biyu ne, da Murara da Hilal. Kala ya ce, fa zakaru li rajulaini salihaini, sai gashi sun gaya mun mutane biyu mutanen ƙwarai, ba mutanen banza ba ne. Qad shahida Badaran, sun je yaƙin Badar. Fihi ma uswa, kuma suna da abin koyi tattare da su, mentors ne, ana koyi da irinsu. Ka san akwai mutanen da ake koyi da su. Wane irin mutum ne ake koyi da shi? Duk mutumin da ya zama mai amfani, to da shi za ka yi koyi. Wanda ka ga rayuwarsa tana amfanar da kanshi, kila ma har tana amfanar da wani, to ka kwaikwaye shi. Amma kar ka kwaikwayi mutumin da rayuwar shi ba ta da amfani. Kullum ka duba menene amfanin rayuwar mutum. Galibi za ka ga cewa mutane suna rayuwa mara ma'ana, to kar ka yi koyi da wannan. To su abin koyi ne. Qala famadaitu hina zakaruhu mali. Yace lokacin da suka ambata mun waɗannan mutane biyu, kawai sai na tafi abina, tunda ba a kwatanta ni da mutanen banza ba, mutanen kirki ne, ko da sun yi kuskure dai abin koyi ne su.
Wana ha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama an kalamina ayyuha thalathatu min baini man takallafa anhu. Kuma sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya hana a mana magana mu ukun nan tsakanin waɗanda suka koma baya, ya hana a mana magana. To anan kada kana shugabancin wani ɓangare na al'umma ka ce wannan abin koyi ne, kai shugaba ne da za ka hana mutane su wa wani magana. Kai ba al'imamul a'azam ba ne, kai shugaban wani ɓangare ne na al'umma. Daka ba ka da daman ka yi wa mutane hukunci irin wannan. Misali, shugaban makaranta ne kai, ka tara 'yan makaranta ka ce kar a wa mutane kaza magana. A'a, ba ka da wannan. A'a, liman ne kai a unguwa, ka tara 'yan kwamitin masallaci ka ce kar a sake wawa na magana. A'a, ba ka da wannan, alagafarta malam. Jawo su ka ce a musu magana. In ka ji wani ya daina wa wani magana, je ka ce yaya, me ya faru, ka haɗa su ka daidaita su. A'a, kai shugaban wata ƙungiya ce a cikin musulmai, ka ware musulman wayannan 'yan ƙungiyar ka ce kar su wa waɗannan sallama. A'a, ba haka wannan hadisin yake nunawa ba. Wannan shi shugaba ne na gaba ɗaya, yana da damar ya punishin, wato ya azabtar da mutane. Gwamnati ne shi na al'umma gaba ɗaya. To sai ya hana a musu magana su uku. Fajtana banan nasu, sai kuwa mutane suka nisance mu. Au qala tagayyaru lana, ko kuma yace mutane suka canja mana. Hatta tanakkarat li fi nafsil ardu, kai har ƙasa ni a zuciyata ta canja min, ƙasa gaba ɗaya na ga ta canja min. Na fito, mahiya bil ardin lati arifu, sai na ga ba garin, ba ƙasar da na sani ba ne, mutanen ba irinsu ba ne. Yau gani nan sananne, na san mutane, kuma in fito in ga mutanen ba mai magana da ni, abin ya ɓaci a gare ni. Haka yake ba da labari. To kaga kai yanzu idan ka tara mutane ka ce kada a yi magana da wane, to ba duka mutanen ne za su daina magana da shi ba, wani ma yanzu ya ga abokin magana ko dan ya ɓata maka rai. Kaga ka raba kan al'umma ne kawai. Amma shi wannan ya haɗo kan al'umma gaba ɗaya don a canja tunanin waɗannan mutane. To sai ya zama na cewa abubuwa sun canja min, har ya zama ƙasar sai na ga kaman ba wacce na santa ba ce. Falabithna ala zalika 50 laila, sai muka zauna a kan wannan yanayi har dare 50. Fa amma sahibaya fastakana wa qa'ada, amma su mutane abokanai na guda biyun nan da aka misalta mun su, to su sai suka kaskantu kuma suka zauna fi buyutihima, a gidajensu, yabkiya ne suna kuka. Wa amma ana, amma ni, fakuntu ashabbal qaumi, ni ina daga cikin mafiya samarta cikin mutane. Wa ajladuhum, kuma ina da ƙarfi, ina da fatata na da kyau, na fi su ƙarfi. Fa kuntu akhruju fa ashhadu salata, sai zama ina fita ina zuwa sallah, ayi sallah da ni ma almuslimina, tare da musulmai. Wa atufu fil aswaqi, kuma ina zuwa kasuwanni, amma wala yukallimuni ahadu, amma ba mai magana da ni. Wa ati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kuma ina zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa usallimu alaihi, kuma masa sallama, wa huwa fi majlisihi ba'da salati, a gurin da yake zama bayan sallah. Fa aqulu fi nafsi, amma in na masa sallama sai in faɗa wa zuciyata, hal harraka shafataihi bi raddi salami amla, shin ya motsa bakinsa ma kuwa ya mayar min sallama ko bai mayar min ba? A nan wanne za a ba shi ansa? Sai mu ce ya mayar, amma bai bayyana, bai fito da ita fili ba, saboda a matsayin manzon Allah ba za a masa sallama ya ƙi ansawa ba. Thumma usalli qariban minhu, sannan kuma ma sai in je in yi sallah a kusa da shi. Fa usariquhu nazara, sai in dinga satan kallon shi. Fa idza aqbaltu ala salati, in na fuskanci sallata, nazara ilayya, sai ya kalle ni. Wa idza iltafattu nahwahu, in na juya wajen shi, a'rada anni, sai ya kauda kai daga gare ni. Hatta idza tala zalika alayya, har sai da abin yayi tsawo a gare ni, min jafwatil muslimina, wato saboda ƙauracewar da musulmi suka mun, ya zama ba a mun magana, abin ya dame ni. Mashaitu, sai na tafi, hatta tasawwartu jidara ha'iti Abi Qatadatal Ansari, sai na tafi har na je na tsallaka katangar gonar Abu Qatada. Wa huwa ibn ammi, shi dan baffata ne. Wa ahabbun nasi ilayya, kuma ya zama mafi ƙaunatuwan mutane a wajena. Fa sallamtu alaihi, sai na masa sallama. Fa wallahi ma radda alayya salam, amma na rantse bai maida min da sallama ba. Gashi dan uwa, dan baffana, gashi ina kaunan shi, ina da kusanci da shi, amma ya ƙi min sallama. Fa qultu lahu: ya aba Qatada, sai na ce, kai Abu Qatada, unshiduka billahi, ina haɗa ka da Allah, hal ta'lamuni uhibbu Allah wa rasulahu? Shin ka san dai ina son Allah da manzansa ko? Ni ba munafiki ba ne ko? Sallallahu alaihi wa sallama. Fasakata, sai yayi shiru. Fa uttu na shattuhu, sai na koma na sake roƙon shi dan Allah. Fasakata, sai yayi shiru. Fa uttu fa nashattuhu, na sake dawowa na haɗa shi da Allah. Fa qala: Allahu wa rasuluhu a'lamu, Allah da manzansa yafi sani. Tunda manzon Allah ya yi hukunci, to shi bai isa ya ce ba haka ba. Fafadat ainaya, sai ido na yayi hawaye. Hatta tasawwartul jidara, har na sake tsallaka katanga. Fa baina ana amshi fi suqil Madina, to yayin da nake tafiya a kasuwar Madina, to nan ne wurin da nake so mu ɗau muhimmin darasi. Kaga dai a baya mun gane Maliku, a Ka'abu ibn Maliku wani mutum ne, Ka'abu ibn Malikin wani mutum ne wanda yake da amfani, ya iya magana, sannan matashi ne, yana da ƙarfi, kaga yana da amfani. To shikenan, ranan nan ya ce yana tafiya a Madina, a kasuwar Madina, idza nabatiyun min nabati ahlil Shami, sai ga wani manomi daga cikin manoman Sham. Sham ita ce Siriya yanzu. A lokacin da take Sham, ta ƙunshi wurare da dama har Isra'ila ta yanzu, don a lokacin ba kafa ƙasar Isra'ila ba. To yankin Sham daga nan yake. Mimman qadima bitta'ami yabi'uhu bil Madinati, wanda shi yana daga cikin waɗanda suka kawo abinci, hatsi, yana sayarwa a Madina. To shikenan, sai gashi ya ƙulu, yana cewa: man ya dullu ala Ka'ab ibn Malikin? Wa zai nuna mun waye Ka'abu ɗan Malik? Fatafikan nasu yushiruna lahu ilayya, sai mutane suka dinga nuna ni, suna nuna masa ni. Hatta ja'ani, har ya zo wajena. Fadafa ilayya kitaban min maliki Gassana, sai gashi ya bani wasiƙa daga sarkin Gassan. Gassan daula ce ta Larabawa da take kan iyaka da Romawa, wanda Romawa suka kafa ta, suke ba ta kayan aiki domin su zama mayaƙan da za su dinga kare kasuwancin Romawa a tsakiyar Larabawa. A daura da ita kuma akwai wata daula Ana kiranta Hira. Ita kuma daula ce da Rumawa, wato Farisawa na ƙasar Iran da yankin wannan wajen, suka kafa ta, suna ba su kayan aiki da kuɗi don su tsare kayan kasuwancin Farisa a tsakiyar Larabawa. Ina fata ana fahimta. To, ka gani, kowace al'umma da kake gani, idan kuka kalli kanku a matsayin al'umma, to waɗanda ba ku ba suna da wata buƙata a cikinku. Ka gane? A garinku, a cikin al'ummarku, waɗanda suke waje to suna da wata buƙata a garin naku. Ba haka ba ne? Idan ka kwatanta da ƙauye mana, ba akwai kasuwa a ƙauyenku ba? Amma ba kana zuwa wani ƙauyen cin kasuwa ba? Mutanen ƙauyenku da suka tafi wancan ƙauye kasuwa, me suka je yi? Sun je neman wata buƙata tasu da take cikin wancan ƙauyen. Haka ne? To haka duniya take. Mutanen wata jiha suna shigowa wannan jiha, mutanen wata ƙasa suna shigowa wannan ƙasa, suna da buƙatunsu a cikin wannan ƙasa, kuma suna da hanyoyi da suke bi wajen samun wannan buƙatun. Idan ta kama ba za su samu biyan buƙatansu ba sai sun aiko muku da bindigogi a ɓoye, to sai su aiko muku da bindigogi a ɓoye. Ya rage naku ku kuma. Kun san ciwon kanku, kun tare matasanku sun san ciwon garinsu, ba za su karɓi bindiga su ƙona garinsu ba, ko ku ba ku san ciwon kanku ba, kun ƙyala matasanku sun zama sakarkaru mahaukata, in an kawo musu bindiga an ce su ƙona ƙauyensu za su ƙona. Wannan ya rage naku. Su dai buƙatar su shine gwal ɗin da yake ƙasan Zamfara suna buƙatan shi, duwatsun da suke Nasarawa suna buƙatar shi, kuzar da take Filato suna buƙatar ta, fetur da yake Niger Delta suna buƙatan shi, uranium da ke kwance a Gombe zuwa Bauchi suna buƙatar shi, duk abin da yake na arziki da yake ƙasa suna buƙatan shi. Ko kun san da shi ko ba ku sani ba, su sun san da shi. Don haka za su biyo ta hanyoyi daban-daban, ko dai su yi ƙoƙari su kawo kuɗi su ajiye ɗan takarar gwamnan jiha, su suna can a wani waje, ya ci zaɓe ya juya musu jihar yadda za su amfana, ko kuma su kawo kuɗi su ɗauki ɗan takarar shugaban ƙasa su ajiye shi ya juya musu ƙasar yadda za su ci riba, ko da ku za ku mutu kuwa ba ruwansu. Ina fata ana fahimta. Haka siyasar duniya take gudana, ko ka sani ko baka sani ba. Abin da yasa baka sani ba, saboda kai ba a duniyar kake ba, ba a wannan duniyar ta yau kake ba, a duniyar shekara 100 baya kake. Wannan fa muna maganan fa shekara 1000 baya. Romawa, Turawa sun kafa sarakuna a cikin Larabawa, suna ba su kayan aiki su tsare musu abin da suke buƙata shekara 1400 baya, ba yau ba. To a yau ne kake tsammanin cewa ba masu buƙata a Najeriya waɗanda za su kawo makamai a raba wa matasanku su kashe ku? A yau ne kake jiran a yi maka kwanta a yi maka? Ai bata taso ba. To shikenan, ku duba wannan sarki na Gassan, ya san abin da yake faruwa a Madina. Yana da mukhbiruna kenan, yana da masu kai masa labari a cikin Madina, a majalisar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yana daga can fadar shi, har ya san manzan Allah ya ɓata da wani mutum, har ya aiko wanda ya ɓata da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun gane magana kuwa? To ku auna ta da ku yanzu.
Malami ne yana ɗan ƙoƙari a masallaci, mutum 10, 20, 30, yana da amfani, yana karantarwa, sai kuna neman ku ta cin gindin shi, ku kore shi, ku wulaƙanta shi, ku ci mutuncin shi. Shin idan ya tafi wani waje ba a son shi? Ban ji ba. Ana son shi. To yanzu kuna so ku kora shi ne ya ƙarasa can? Akwai aiki a gaban ku fa. Dole ne mu dawo mu gane duk mai amfani a cikinmu yana da amfani, bai kamata mu ci mutuncin shi ba. Ko da a ce ya ɗan yi wani kuskure, to ku nemi hanyar da za ku je ku same shi ku gyara mishi mana. Me na tallata shi da ci masa mutunci? To shikenan, sai aka miƙo masa takarda, wasiƙa daga Malikul Gasasina. Bari mu ji abin da yake cikin takardar. To da ya miƙa mishi sai ya ce me? Faƙara'atuhu, sai na karanta, fa'iza fihi, sai ga abin da ke cikin takardar: amma ba'adu, fa innahu qad balagana anna sahibaka qad jafaka. To labari ya zo gare mu cewa mutumin naka ya kore ka. Ha? Wato manzan Allah ya kore shi. Walam yaj'alka Allahu bidari hawanin, to ka sani Allah bai ajiye ka a gidan wulakanci ba. Wala madai'atin kuma madiya'atin, kuma Allah bai sanya ka a wajen tozarci ba. Falhaq bina, taho wajen mu, nuwasi ka, mu sai mu taimaka maka. Kun fahimta? To yanzu kuna so ku wulaƙanta liman ya koma coci? Kun ci riba idan kuka ci mutuncin limaminku? La qaddar Allah sai ya fushi ya koma coci, kun ci riba? Ko kana jin ba a son shi a coci? Musamman tun da yana da ilimi. Ha? Ko ya koma Yahudanci, ko ya koma Indiyanci, ko kuma ma ya ƙi yin addinin gaba ɗaya ya koma gidan giya, kun ci riba? So da ka waɗanda suke cin mutuncin malamai ba wai suna cin mutuncin malamai don wani abu ba ne, so suke su ci mutuncin addinin. Amma malamai ku yi haƙuri, wanda ya wulaƙanta ku, ku ƙyale shi. Faƙultu hina qara'atuha, sai ni kuma da na karanta sai na ce, wa hadhihi aidan min bala'i, wannan ma yana daga cikin bala'i, yana daga cikin jarabawa. In na bi su ban ci jarabawa ba. Kaga Allah ya taimake shi. Fatayammantu biha tannura, sai na nufi abin nan, kasko, murhu, sai na nufi murhu da wannan takarda. Fasajjartuha, sai na ƙona ta. Hatta idza madat 40 min al-khamsina, sai da kwana 40 suka wuce daga cikin 50 ɗin. Wastalbasal wahayu, kuma wahayi yayi jinkiri. Idza Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya idza rasulu rasulillahi ko, wato sai ga ɗan aiken manzo ya tini ya zo wajena. Fakala, sai ya ce, inna Rasulullahi sallallahu alaihi sallama ya amuruka an ta'tazila imra'ataka. Manzo Allah yana umartanka ka ƙaurace wa matarka, kar ka sake kwanciya da matarka. To malamai magada annabawa, amma ba komai suke gado ba. Ina fata ana fahimta. Ba komai suke gado ba, iya ilimin isar da saƙo suke gado, amma ɗabbaka wasu hukunce-hukunce ba malamin da ya isa. Duk malamin da ya ce maka ka ƙyala matarka, sai ka ce kana son ta ne? Bar maka. Alaga da malam, ai bai da wannan, ko yana da shi? A bai gaji annabawa akan wannan ba, ba a gadan annabi akan wannan. Wani wata fawa ce da shi kaɗai yake exercising. Ina fata ana fahimta. Kar wani mutum ya exercising wannan. An taɓa yin wani irin malaman da suke da haɗawa da tsafi, ya tsaface mutanen gari, duk abin da ya gaya musu sai su. To cikin na kusa da shi akwai wani, sai ga matar shira nan, sai ga kai, wannan matar kyakkyawa ce. Ta ce to shi kenan, ta je ta aure shi. In takaita ma magana dai, mutumin nan shi kuma Allah ya jarabce shi da son matar shi, har abin ya zama masa kamar taɓin hankali. Wannan shine dalilin da ya sa yi ƙunar baƙin wake ya kashe shi. To irin wannan na faruwa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce, shi ɗan aiken manzo Allah ya ce manzon Allah ya ce ka ƙauracewa matarka. To shikenan, shi kuma Ka'abu sai ya yadda ya ƙaurace mata. Qultu utalliquha amma madha af'alu, ya ce in sake ta ko me zan aikata? Faqala, ya ce la bal itazilha, abin da aka ce kawai ba ka sake ta ba, ka ƙaurace mata, fala taktaribannaha, kada ka yadda ka kusance ta. Wa arsala ila sahibayya mithla zalika, kuma ya aika wa abokanai na biyun nan kwatankwacin irin wannan. Fa qultu limra'ati, sai na ce wa matata, alhiqi bi ahliki, ki je gidanku. To ina masu cewa matarka ki je gidanku saki ne? Gashi ya faru a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, amma ba saki ake nufi ba. Dan mutum ya ce wa matarsa ki je gidanku, to za a nemi fassara ne a wajen shi, me kake nufi? Ina fata ana fahimta. A ina nufin ki je ne ki zauna zan same ki, ko zan zo mu yi sulhu, ko kaza da kaza, a ko kuma na sake ki, to sannan ya zama saki. Fakuni inda hum hatta yaqdi Allahu fi hadha al-amr, ki je ki zauna a wajen su har sai Allah ya kawo ƙarshen wannan al'amari. Faja'at imra'atu Hilal ibn Umayya, to matar Hilalu dan Umayya, ɗaya daga cikin waɗannan, sai ta zo Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ta zo wajen manzon Allah, faqalat lahu, sai ta ce da shi, ya Rasulullah, ya kai manzon Allah, inna Hilal ibn Umayya ta shaykhun da'i'un, shi Hilal dan Umayya tsoho ne tukub, laisa lahu khadimun, kuma bai da mai masa hidima, fa hal takrahu an akhdumahu, shin kana kyamatan yi masa hidima? Kala la, ya ce ban kyamata, walakin la yaqtaribannaki, la yaqrabannaki, a'a sai dai kada ya kusance ki, kada ya kwanta da ki. Faqalat innahu wallahi ma bihi min harakatin li shay'in ko ila shay'in, wato sai ta ce wallahi shi bai da ma motsin da zai iya yin wani abu. Wa wallahi ma zala yabki munzu kana min amrihi, domin na rantse da Allah bai gushe ba yana kuka tun da al'amarin nan nasa ya faru, ma kana ila yaumi hadha, har zuwa wannan rana. Fa qala li ba'du ahli, to Ka'ab ibn Malik ya ce sai wani daga cikin mutane na ya ce da ni, lawista azanta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi imra'atika, kai ma da ka je ka nemi izini a wajen manzon Allah akan matarka ta dawo gidanka ta dinga ma hidima. Faqad azina limra'ati Hilal ibn Umayya takdumuhu, domin yawa matar Hilalu dan Umayya izini ta dinga masa hidima. Fa qultu, sai na ce, la asta'adhinu fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ba zan roki manzon Allah akan ta ba. Wa ma yudirini ma za ya qulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, me ya sanar da ni me zai faɗa idza sta'azantuhu, in na nemi izini a wajensa. Wa ana rajulun shabun, ni kuma mutum ne mai matashi. Falabistu bidhalika 10 layalin, sai na zauna a haka kwana 10. Fakamula lana kamsuna laila, Sai aka cika mana kwana 50 min hina nuhiya an kalamina, tun daga ranar da ya hana a daina magana da mu. Wadaqat alayya al-ardu, sai gashi ƙasar ta mun kunci, bima rahubat, duk da faɗinta, duk da yalwarta, ni ta mun kunci. Fa sami'tu sauta sarikin awfa ala sat'in, sai na ji sautin wani mai kururuwa da ya hau saman bene, ya ƙulu, yana cewa, bi a'ala sautihi, da sautinsa na can sama. Gashi ya hau sama, ya hau sama kan dutse, wani dutse a Madina shine Sad'u, Sal'u, wani dutse ne a Madina. To ya hau shi yana magana da sauti, ya ce: "Ya Ka'ab ibn Malikin, abshir." Ya ce: "Kai Ka'abu, ka yi albishir." Fakarartu sajidan, fakarartu sajidan, sai na hwaɗi na yi sujada. Na ji abun farin ciki. Yana cewa: "Ya Ka'abu, ka yi albishir." Sai na faɗi na yi sujada. Ha? Kaman kai ne ka ji waya ka ɗiɗin ɗin, kana dubawa sai ka ga alert na wasu miliyoyi. Wallahi da yawa ba sujada za su yi ba. Da yawa ashar za su yi. Abu kaza kazan uba ta fashe, ko kuma ya yi ihu, yi huhu, ta fashe. Alaikum salam. Ai ba wajen da ba wurin sujada ba. Kai kana zama cikin bola ne? Eh? Cikin taro ana sujada. Cikin taro ana sujada. Sai dai in taron kai a wajenka ba wurin da kai za ka yi sujada ba ne, shikenan. Daman mustahabbi ne. Kuma ana iya fita daga wajen taro. Ce, "Excuse me, excuse me," ka fita ka je ka yi sujada. Ko ba a yi? To ka jiya. Ko wancan alert da ka gani ma ai, ko wancan alert ɗin da ka gani na ɗazu. Ko ka yi gida, to shine baka kira na mu ƙirga. Ka ji wai ba irin nauna ba. Wa ga ai mugunta ta ko? Allah ya sa mu dace. Ka fahimta? Wannan yana ɗaya daga cikin matsalolinku. Bari mu ɗauke ku baya kaɗan, shekara 8 baya da aka ce kun ci zaɓe ko ya ci zaɓe, me ya faru? Sujada kuka yi ko ihu da kaɗe-kaɗe da raye-raye da zage-zage da cin mutunci da wulaƙanci? Ko ba shi kuka yi ba? Wai har da shiga kwata a yi wanka, har da tafiya a ƙafa, duk shi kuka yi. Kuka ƙi gode wa Allah, kuka dinga cin mutuncin maƙotanku, ko ba yi haka ba? Dan ka ci zaɓe sai ka ci mutuncin maƙocinka, ka wulaƙanta maƙocinka, ka zagi maƙocinka. Shi ba bawan Allah ba ne? Ba gani, ba yaƙi kuka yi ba, balle ku ce kun ci ganima za ku kwashi kayansu don kun yaƙe su. Ƙasa ce, dimokuraɗiyya ce, aka ƙirga zaɓe suka ci zaɓe, sai ku ce alhamdulillahi. Su kuma 'yan siyasan sai su ce there is no winner or loser, we are all Nigerians, come together, let's build Nigeria. Haka ya kamata ku yi siyasa. Learning process, duk abin da kake koya shekaru sama da 20 baka iya shi ba, to daƙiƙi ne kai. Tsakani da Allah, in dai har da yanzu Najeriya ba mu iya demokuraɗiyya ba, to mu daƙiƙai ne. Shekara nawa aka yi ana demokuraɗiyyar nan? Har ya zo ya yi kuka. To ai kukan ba wai ya yi kuka saboda ku ba ne.
Saboda yana ganin lokaci na ƙure masa, dama za ta ƙare masa, zai ƙarfe ya zo ya mutu bai sake komawa bila ba. A'a, ban haɗin wannan. Haɗin wannan na a hankali nake tahiya, ban nan tahiya a hankali. Kajiya Daka idan kuka samu alheri, sujada za ku yi, ba hayaniya za ku yi ba. A nan Karu, ba nesa ba, a nan Karu har matan aure suka fito aka haɗu da samari, namiji ya sa bireziya, ana kiɗa, masu gudu su gudu, ana ta hayaniya. Ba kwa gayyatan Allah cikin al'amarin ne? Ba kwa so Allah ya kama muku ku ci nasara? Yana ɗaya daga cikin abubuwan da za ku gyara, 'yan uwa. Nan gaba in kuka ci zaɓe, ba maganar mutuwa ba ce, ba maganar ihu ba ne, ba maganar matasa su hau mashin su yi ihu su je su karye su mutu ba ne, ba maganar a ɓaɓɓalla kayan gwamnati ba ne. Nan abin da aka sa a tsakanin hanya, abin nan ɗan kariyar da ake sa kar a tsallaka ko mota, aka dinga ɓaɓɓallawa, aka dinga me wannan. Mutum ya zo wucewa da motar shi a fasa, a ce sai ya ce sai baba ko wane ne. Wannan zai kawo muku cin nasara? Abin da ya sa muke faɗa muku wannan saboda gaba demokradiyya has come to stay, amma fa sai idan mun mai da ita abin da zai amfanar da mu, ba abin da zai rusa ƙasar nan ba. Daka idan kuka zo zaɓe, na farko tukun ku nemi zaɓen a bisa tsari na dimokuraɗiyya. Ba magana ce ta ƙabilanci ko ta addini ko ta do or die ba, a'a, ku je ku yi zaɓe da nutsuwa. Sannan idan kuka jefa, ku tuna duk wanda ya ci ɗan demokuraɗiyya ne, ɗan Najeriya ne. Kar ma ka ce wai za ka raba bambance su, tare suke, wallahi tare suke. Ya kamata ka fahimci wannan, tare suke. Ko ka ga sun rabu, to sun fi kusa da juna. Tsintsiyar da kake ta rigima a kanta, lokacin da aka fara kawo ta cikin siyasar Najeriya, wane ne ya kawo ta ne? Wayanda kuka yi rigima a zaɓen 2023 a kansu, su biyu suka haɗu suka kawo tsintsiya zaɓen Najeriya. Ko ka manta lokacin da shi wanda bai cin ba suke rigima da mai gidan shi, lokacin shi kuma wannan yana gwamnan Lagos, ba shi ne suka taru suka zo suka yi wa tsintsiya ba? Ko ni ne na yi kuskure ne? Ban ji ba, haka ne ko ba haka ba? To me ya raba su yanzu? Interest ne. Ba naka interest din ne ya raba su ba, nasu interest din ne ya raba su. Kuma yanzu in kaga sun haɗu, me ya haɗa su? Interest ne. Interest ɗin waye ya haɗa su? Nasu interest ɗin, ba naka interest ɗin ba. Don me kai ba za ka je zaɓe da interest ɗinka ba? Ta yaya interest ɗinka zai je wajen zaɓe? Sai ka cire abin da ba shi ne interest ɗinka ba a demokuraɗiyya, babu shi a demokuraɗiyya. Ko ka faɗa, ƙarya kake yi. In ka ce wai musulunci ne interest ɗinka a demokuraɗiyya, ƙarya kake yi, ba shi ba ne interest ɗinka. Don ba zai samu waje ba a ciki. Kar ma ka yaudari kanka. Ina fata ana fahimta. Ko ƙur'anin da ake ba su su rantse ma, an ma gano cewa so da yawa ma gafaka ce empty ake kawowa. To, ana yi mai. Eh, amma dai gafakar empty ba, ƙur'ani ce ba ta kama su ba. Gashi nan suna ta rantse muku, suna abin da suka ga dama. Sai dai nan gaba, amma dai yanzu dai ba ta kama su. Ga su nan kuwa, Allah ya sa mu gama lafiya. Lokaci ya yi ko? To Allah ya sa mu dace. So idan Allah ya kai mu gobe, za mu ga yadda aka kare da Ka'abu ibn Malik, amma dai karatun kun gane cewa bai kamata wani mai amfani a cikin ku kulakanta shi ba. Ta iya yiwuwa a zuwa ɗauke muku shi. Liman, a mana addu'a.
Sallallahu alaihi wa sallam.
الذي يوسوس في صدور.